يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما قائما وذوقا ذائقا، خاتم النبيين والمرسلين، خاتم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مبتلا إلا أهله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها خير ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمناه أو فتحت به علينا كل ما جئنا وأردنا، وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، عليم جاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ الكريم، لنا بهذا المحضر والآتي بنظرة تأتي لنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 9 a cikin sura ta 39, ita ce suratul Zumar, inda Allah ka ba mu kai mana bayani akan sifar mutanen kirki waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki na kuma gaba da su, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki wato suna fifita su ga kowa an ba su ba. Allah yana cewa: amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Allah Maɗaukakin sarki na mana bayani ya ce ma annabi, amman huwa, wato da takafifil mimi, amman huwa, wanda shi yanzu wanda ya kasance washi qanitun, mai tsayuwa na, mai ibada na, qa'imun, mai tsayuwa na, bi wazafi da'ati, wato da lazimtar da'o'i, ana al-laili, wato sa'o'in dare, sa'ati sa'o'in dare, shina tsaye, wato sajidan shina mai sajada, wa qa'iman shina mai tsayuwa, fi salati, a cikin sallah, yahdharu al-akhirah, wato suna tsoron wato lahira gaba ne da Ubangiji, ai ya samu suna tsoron azaba, azabar lahira, wa yarju suna ƙaunar rahmata, wato rahama shine jannat, aljanna, rabbihi, ubangijinsa. Allah ya ce kamar huwa asin, shina daidai da mai sabon Allah, bil kufri, da kafirci, akwai ko kafirci ko wani irin sabo na. Fa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, am ɗin nan, wato am ɗin nan kamar mimi biyu na, am, wato am, amman, wata qira'a kenan. Fa am, am ɗin nan bi ma'ana bal, wal hamza da hamza. Allah ya ce kul, ce ne da shi, shin hal yastawi, ko shi wanda mai wanga sifa, mai tsayuwa a cikin dare, cikin sabon dare, shina nafilfili, shina sajada, shina tsayuwa, shina salloli, shin shina daidaita da alladina, waɗannan da suke la ya'lamuna, wato ba su da ilimi, Kulce dai da suka yi alaysa lil ladina ya'lamuna, shin ko waɗannan da adda ilimi su ne malamai, ko waɗanda wato suka fahimci wato tsaya ma dare da suke aiki ibada, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda suke ba su da ilimi na haka, shin suna daidaita? Abinda an ma'ana ai la yasawiya, babu daidaita. Kama la yasawi alim, kamar da wanda ba shi daidaita, wal jahil da jahil. Haka nan wanda ya zama suna tsayuwa a cikin sa'o'in dare, kina bautar Allah, kina sujada, kina tsayuwa, wato kina ƙaunar rahmar ubangijinsa, kina kukan azabar ubangijinsa, yana tsoronta, shi ma ba shi daidaita da mai sabon Allah. Haka nan shi ma malami ba shi daidaita da jahili. Kawai dai innama ya tazakkaru ulul albab. Wannan aya ce abin lura a wato, amma da ce kawai dai ya zama kawai dai ya tazakkaru ulul albab. Ulul albab ba ku ga hankula, ya tazakkaru suna wasuwa, ana bin ashabul uquli, ma abuta hankula su ka wasuwa su gane haka. Wannan ayar ta sauka tana bayani akan falalar qiyamul layli, ɗaya dare, ba qiyamul layli ta qiyamul layli ko wani dare, sallallahu alaihi wasallam, ko wani dare, ba wai qiyamul layli ta kada, a qiyamul layli ɗaya ko wani dare. Yana da kyawu mutum ya samu ko wani dare ya zirga yin nafilfili ko da raka'a biyu na, idan dai ya riƙe su kullum shi, kullum shi, ko raka'a huɗu, ko raka'a shidda, ko raka'a takwas, ya sha wajen, ko raka'a 10 ya sha wajen kuri. Abinda manzo Allah ya fi kenan. Aisha ta ce ma za Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli wato isna ashara raka'atan kuma yutiru. Manzo Allah bai wuce ne fi Ramadana ko fi gairi Ramadana. Manzo Allah bai wuce ba kina raka'a 12 sannan shi wuturi. Kuma wannan a cikin Ramadana da su da ba wata Ramadana ba, to manzo Allah kai ko cikin Ramadana da ba cikin manzo Allah haka ke. To amma cikin Ramadana masu kiyamun laili wasu suna yin raka'a 12 din su yi wuturi, wasu na yin 20 su yi shawari da wuturi, wasu na yin 30 sannan su yi isha'i, sannan su yi shawari da wuturi, raka'a 37 ke, 36, su yi 30 su yi isha'i huɗu, sannan su yi 30, 34, sannan su yi shawari 36, sannan su kawo. Eh, to an samu masu yin haka gwargwado dai, gwargwado wanda mutum ka iya. Shi dai nan na aka so a kere ma mazaje a tsaya a yi mana Allah ko wani baki ana fita a yi sukuwa, amma waɗannan magangani su ne a magangani na kaɗaituwa a yi bautar Allah. Wato manzo Allah ya ce a cikin wani hadisi, ma kana Jibrilu yusini bi qiyamul layli hatta alimtu anna khiyara ummati la namuna. Manzo Allah ya ce Jibrilu bai kushe ba, shina yin wasiya da tsaya ma dare yi ibada, sallolin dare. Wato hannun gano da san cewa zaɓaɓɓen al'umma ta ba su kwanan dare. Zaɓaɓɓen al'umma ta ba su kwanan dare. Saboda haka ya kamata ka zan cikin zaɓaɓɓen al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka zan cikin zaɓaɓɓen al'umma Annabi Muhammadu, kai kuma ka zama mutumin kirki. Allah ya samu dace. Ba wani mutumin da ya so bawa ya kawo da gida ne ya ajiye, a sai an jima kaɗan sai shi mutumin nan ya saba shi mai wata hidima, ya yi mai hidima, ya ce zo shi mai shi da gyara mai wurin kwanci zai fara. Sai ya zo ce, "Mai gida, mai gida, yanzu ubangijin kana kwana?" Ya ce ba shi. Ya ce to kaka kwana kai? Ya ce mai ubangijin kana kwana? Ya ce kaka kwana.
Wannan mutum ya gane cewa wannan ba bawa na ba ɗana. Ya ce ya kai ƙari na ni kan kwana nake. Ya ce to haka da kai za ta yi ka na sallame ka. Saboda haka zaɓaɓɓen al'umma annabi ba su kwanan dare. Sannan kuma wato kowa ka san ɗaukaka ta duniya da ɗaukaka ta lahira, kowa ka san rinjaya ta duniya da lahira, kowa ka san tsere matsara ne, to shi ban kwana da kwanan dare, shi ban kwana da kwanan dare. Saboda dare wato shi wato fagen daga wanda bawa kawa shi suka sai ya kai na aka dan maha karɓa, na aka dan maha nisan gariya, nan mutum ka samun lokacin talarru'i, nan mutum ka samun natsuwa a cikin Ubangiji sa. Wannan sai dare. Da rana idan ka samu yini, yau za ka samu yini, za ka je ka nemi abinci, za ka je ka biya bukatarka, za ka je ka yi kaza, za ka je ka yi kaza. Amma dare shine wurin hutawa. To ka shi ko bawa dare shine wurin bauta ne. Saboda ka kai ƙoƙari kowa shi ribanci dare dare ne, kada mutum shi mai da dare lokacin kwana kawai. Waje an nara da muku subatan ba waje an nan laila su libasan. To kada ku ɗauki cewa aka ce lokacin hutawa shi kenan kullum da dare ka ta kwancin ka. Ai manyan bayan Allah, khiyarul wara qalilun min al-layli ma yahjaun. Zaɓaɓɓun bayi kwanan su cikin dare ɗan kaɗan na. Saboda haka duk wanda ka son wata ɗaukaka ko ta ilimi ta ko ta mita, to shi tsaya wa dare. Yanzu ɗaukaka nan Allah na bayyana ta. Allah ya sa mu dace. Wannan ayar wato ta sauka akan jijjiga ma masu tsaya ma irin sai na Usman Affan. Shi yana kira daga cikin wanda aka yi ba da wannan aya, yana tsaya ma dare, ya kai fagen a cikin dare yana tsaya karanta alkur'ani a cikin raka ɗaya, raka ɗaya ya karanta alkur'ani. Saboda haka ya kamata mu goyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kowane dare yana tashi a cikin dare ya ta nafilfili, ya ta nafilfili, ya ta nafilfili. Wannan na cikin sahabbai ya ce wata rana ya dace da manzo Allah ya tashi na wannan ibada shi da tahajjudi, sai da ya bi shi, da ya bi shi ya karanta, ya ga karanta suratul Baqara ya kare, wanda ya yi lokaci kai zai kai ga suri shi ɗaya, bai kai bai ɗauki zai kai ga bizo tsaya, bai kai bai ɗauki zai kai rabin ta ya tsaya, bai kai bacci to kila in ya kare sai ya kare ta ya fada Ali Imran, ya kare ta ya fada Nisa, ya kare ta ya fada Ma'ida cikin raka guda. Ya ce ba don kaɗin zance ya tsada ba da za mu don kana da manzo Allah sallah kan ka je ya kaya da duniya tsada. Wannan mu zauna mu yi tunani, kowa ya samu ɗan lokacin da ya ba kai da tsakani ne da Allah. Ko da raka biyu ka tashi cikin dare, mutane na kwana, kai ko ka tashi cikin duhu ka yi raka biyu saboda Allah, ko huɗu ko shida ko takwas ko 10 ko abin da ya fi iyawa. Wannan ba ƙaramin falala gare ba. Wannan yana kan da zunubi, yana sa ya da Allah. Allah ka jira mu. Allah ka jira mu. قل يا عبادي الذين آمنوا.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce qul ya ibadal ladina amanu, ya ku bayina shedai da su ya Allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ai ku ji tsoron azabu azabarsa, da an tuɗi'uhu da kuma biyayya. Ku ji tsoron Ubangiji ko ku ji tsoron azabar Ubangiji, wane ne yafi? Da mai jin tsoron Allah, wato shina jin tsoron Allah, wato saboda Allah ya cincinta a ji tsoro ne, saboda shi ka halitta, ya halicce shi, ya samar da shi cikin babu, ya dora shi cikin akwai. Ya ji tsoro ne ba don kai shi sace wuta ba, ba don sace aljanna ba. Da wanda ya ji tsoron Allah don tsoron azabu, don kare wuta, ko don shiga aljanna, wanda ya fi wani cikin su? Wanda ya ji tsoron Allah kawai, ya san shi bawan Allah na Allah, babu abin da ya fi dace da shi illa bauta. Ya bauta wa Allah don jin tsoron Allah, ba don tsoron azabar Allah ko wani abu ba. To shi an mai girma cikin bayan Allah. Wato shi bai tsoron azaba, abin da suka tsoro mai azaba shine Allah. In ku ka ji tsoron mai azaba, ka tsira ga azaba, don shi ka yi ta. Saboda haka ji tsoron Allah. Da aka yi wa kowa Allah biyayya. Allah ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, hasanatun kyaukyawa, fi aljanna, ma ya ce aljanna lalle ka ba mai kyau irin ta. To lillazina ahsanu, wato sun tabbata ga waɗannan da suka kyautata fi hadhihi dunya, a cikin wannan duniya, bi da'ati, da biyayya zuwa ga Allah. Wanda duk ya zauna shi na wa Allah biyayya, to wannan aljanna ta tabbatar mishi. Saboda haka ati'ullah wa ati'ur rasula, wa Allah biyayya, wa manzon Allah biyayya. Wannan kenan. Wa Allah biyayya, wa manzon Allah biyayya. Wa ardun nasu wasi'a. Kada ka ce wai ka samu kunci, ai ban da lokaci, abu kaza ya hana min, ko wuri kaza babu natsuwa. Allah ce wa ardullahi wasi'a. Kasan Allah mai yalwata. Duk inda kaka samu dama ka je ka wa Allah bauta, ka je ta wurin. Duk inda kaka shiga cikin kunci, wato na a hana ma dama, wato ta tsayawa ka bauta ma Allah, ka bar wurin da ji Allah. Ko da suke wannan ayar, wato malamai sun tafi cewa tana bayani akan hijira, tana bayani akan hijira, hijratul abdi ila rabbi, wato hijiran bawa zuwa ga Allah, wa inna ila rabbika muntaha, hijiran bawa zuwa ga ainihin wato da'a ta Allah. Shi duk inda aka da'a Allah to kai can, duk inda ba a da'a Allah kamar can. Wannan shi ya karbi. Wa ardullahi wasi'a, kasan Allah mai yalwa ta, don haka fa hajaru ilaiha, ku hijira wato zuwa ƙasar nan ta Allah, ku hijira min bainal kufari, daga kafir, wato wurin kafirai, ku bar su. Wato sannan ku hijira wa muta'arifin munkarat, da wurin da kuka ga abinki. Duk inda aka ga ana abinki, to ai ƙoƙari a hijira a bar wurin. To kaga kenan dama akwai hijira islamiyya wadda a dole, to wanda yake ta tunda manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, wanda ya tayar, wanda yake ta, wanda ya ta ƙa'idar ta sharadi ta a cikin ingancin musulunci mutum. Duk wanda bai yi ta ba, magana musulunci gare ba. To wannan ta wuce tun da aka yi fatahu Makkata bayan shekara 7 da manzo Allah ya dawo ya fatahu Makkata, aka ci Makka, aka shiga, aka kashe kare gumaka, aka yi dawahi, aka tsaftace masallaci. To daga wannan lokacin hijira ta yanke wanda a shari'ar musulunci. Amma akwai sauran hijirori masu yawa. Akwai hijira wanda a wajibi, wato wani lokaci hijira ta zama wajibi, kamar idan mutum ya yi hijira daga ƙasa wanda suke baya samun tsayawa ke addinin musulunci saboda babu lokaci, ba a ba shi dama, yayi inda aka ba shi dama shi tsaya shi gudanar da addini ne. To hijira kamar inda ba ka samu gudanar da addini ka zuwa inda ya gudanar da addini ka, wannan wajibi na. Babu ganin Shehu Usman dan Fodio radiyallahu anhu ya ce a hijira a bar ƙasar kafirai, yin hijira a bar daga ƙasar kafirai A dawo ƙasar musulunci wajibi ta ga musulmi, wajibi ce ga musulmi, ita ba wajibi ce, amma ba sharaɗin musulunci ba. Iyaka in kai ka zauna can ka yi zaman ka da ka san ba ka samu gudanar da addini kai da kamata, ka zauna cikin haram. Amma shi bai kai kayanci ba, don wacce hijira wadda cike ka sa in ka baka yi ta ba, wato baka da musulunci, to ta wuce tun da aka yi mata Makka. Wannan kenan. Wannan hijira ita ka taka zama wajibi, wato mutum shi hijira wato daga bagire na daban zuwa na daban, inda aka addini da inda ba addini, kamar inda ba addini kai wurin addini, wannan wajibi ta. Ana addini amma ba a gudanar da addini yadda kamata. Can ana addini ana gudanar da shi ya kamata, kamar da inda ba a gudanar da shi da ya kamata, da koma inda gudanar da shi da kamata, shi ma hijira ce wanda suke wato an so ka bar wurin nan kai wancan wurin. Akwai hijira wanda an makaruhiya, kamar inda aka inda addini don wani tasubanci naka, ka koma inda ba addini, wannan hijira taka makaruhiya ce. Kamar inda aka musulmai banda kula da addini kuma ana amfana da kai ta hanyar ilimi, ka koma inda ba musulunci, ƙasar kayarai, inda ba amfani da kai don addini, wannan shi kuma haramun ne. Saboda haka a shekarar hijira tana zama wajibi, tana zama mandubiya, tana zama makruhiya, tana zama haram. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kowane lokaci mutum shi bar wurin da babu addini, shi wurin da aka addini, ya bar wurin da ba a karatu, shi inda aka karatu. Imam Ghazali ya faɗi a cikin Ihya Ulumuddin, ya ce inda kaga kana malami wanda ya san addini, musamman ka san fununu na addini da fununu zinniya, ka san irin su arbi nahawu, irin su arbiya, irin su wato usulu, irin su hadisi, ulumul Qur'an, ulumul hadis, irin su mantiki da sauran ilmomin nan, wato duk ka tara su wanda suke gurin da kake ba a so su, ga inda aka so su, to kai inda aka so su ya ce ya fi. In baka yi inda aka so su ba, ka zauna inda babu su ba a so su, to za a waye gari kana jahili, za a waye gari kana jahili. Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kawai dai Allah na cika ma masu haƙuri ladan su, wato ladan aikin su, wato an da daga da'awoyin su suka yi, wa ma da abubuwan da aka jarraba su bihi da shi, Allah na cika musu ajrahum ladan su bi ghairi hisabin, ba tare da lissafa ba, bi ghairi mikyali, wato ba tare da ainihin wato awo ba na zakka, wala mizan, bare awo nauyi, a ba ɗaya aka zuba musu. Wannan ayat sanadin saukarta shine sanda Allah ya madaukakin sarki ya saukar da man ja'a bil hasanati walahu ashru amsalha, wanda ya zo da aiki mai kyau, wato za a bashi lada 10 kwatankacin aikin nan guda. Idan ka faɗi kalma guda ta alheri, sai a baka lada 10. Sai manzo Allah ya talaru ya ce ya rabbi zid ummati, ƙara ma al'ummata, ƙara ma al'ummata Allah. Sai Allah ya ce wato waɗannan da ka ci da dukiyarsu, wato za a lulluka musu, wato za a lulluka musu, a ribibiya musu, kamar misalin wato wanda ya shuka fara guda ta ainihin gero, fara nan guda ta fito, ta fita kara ɗaya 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 har guda 100. Karan nan 100 kowane su ya fitar da kai, kowace zangarniya ta fitar da ƙwaya 100. A taƙaice manzo Allah ya ce ya rabbi zid ummati, Allah ka ƙara ma al'ummata. Wato sannan Allah ya ce to wa qarilullah Allah na san yula'iku ku ba Allah da ce kyauta wa Allah shi lulluka muku. Manzo Allah ya ce ya rabbi zid ummati, ƙara ma al'ummata. Sai Allah ya ce mai Jazahu Allahu khairan. Idan manzo Allah ya ce na yarda da abin da ya na yarda, na yarda, na yarda, Allah ya saka masa da alheri. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ashe bayan Allah akwai waɗanda suka yi aiki abu guda, suka yi aiki guda na aikin addini, za a ba su lada 10. Akwai wanda suka yi guda, lada su da aka ba su. Akwai wanda suka yi guda, 700 aka ba su. Akwai wanda suka yi guda, 7,000 aka ba su. Akwai waɗanda suka yi guda, lullunka musu aka yi har zuwa miliyan 7 ko biliyan 7. Akwai waɗanda suka yi guda, za a ba su lada ba ya yi sai. To waɗanda ba a yi sai yawa su a koli koli. To da aka kai nan, manzo Allah ya ce ya duka bai bil kai, kuma ya yarda da wani Allah ga yi, kuma ya yarda, ya yarda, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka munati innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah na cika ba masu haƙuri ladan su na haƙuri da biyayya ga Allah, haƙuri ga da'a Allah, da haƙuri da barin sabon Allah. Allah na cika musu ladan su ba tare da nisa ba ga abin awo ko abin awo na nauyi ko abin awo na zakka. A'a, sun yi ƙarfin haka ne, in ji Allah. Saboda haka mu kyautata, mu kyautata, mu kyautata. To cewa nan wurin ga aran da'ati, wato wa ma yutaruna lakum nawa ya da abin da aka tara musu da shi, haka nan bala'i, haƙuri ga da'a da haƙuri da bala'i, kowane suka yi Allah na luka malaka kowane su. Wato shi na manzo Allah su zama a cikin wani hadisi suka cewa su kuma a wato waɗanda ahlul bala'i ranar alkiyama, misali kamar wato manzo Allah ya ce a tusabul mawadinu yawmal qiyamati li ahli salati wa sadaqati wal hajji wa yufuna biha ujurahum wa la tusabu li ahli bala'i bal yusabbu alaihim al-ajru sabba hatta yatamanna ahlul afiyati fi dunya anna ajsadahum tuqraru bil maqarini mimma yadhabu bihi ahlul bala'i min al-bala'i. Wannan kenan. Manzo Allah ya ce wato ranar alkiyama ana aza ma'auni na awon nauyi, sikeli, ana aza shi ga masu sallah, a kawo a aza ladan sallah a auna mi aka samu, ladan sadaka a auna mi aka samu, ladan hajji a auna mi aka samu. Waɗannan mutane duka su a cika musu ladan su suna kallo. Da aka cika musu ladan su, wanda ya cika a ce shi aljanna, wanda akwai buƙata a gyara bai samu ceto ba a ce shi kai shi kurkuku, a kai shi gidan yari, ki kare zafin gidan yari dai a matsayin aljanna. To bayan an kare musu, manzo Allah ya ce to amma wala tusabu li ahli bala'i, amma ba a da ma'auni ga masu jaraba, waɗanda Allah ya jaraba, wanda Allah ya jaraba da rashin lafiya ya yi haƙuri, ya yarda cewa Allah ya azo mai, bai dangana shi ga wani ba. To idan ya yi haƙuri ranar alkiyama zai ga alhairi, zai ga alhairi. Akwai wata mata ta ɗau wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kawo ƙarar cewa tana ba kun ce ne da su. Wannan aya ita kuma sanadin saukarta shine wato kafiran Makka a Qurayshawa suka ce ma annabi, wai me yasa ka taho muna da wannan abin da ka taho muna da shi? Kai baka dibi zuwa ga addini daga cikin addinan uwayenka da kakanninka da jama'arka, sai ka yi da shi. Me yasa kai haka? Allah ya ce ma annabi, kul, ce dai da su, inni umirtu, ai ni an riga an hore ni ne, a'a abudallahi, wata in bauta ma Allah, mun kori sallahu din, ina mai tsarkake addina, wato addini da ga Allah, ma'ana ina tsarkake bauta ga Allah dai, mina shirki, daga barin shirka. Wa umirtu, kuma an hore ni, li an akuna, ai bi an akuna, wa in zamo awwalul muslimin, farkon musulmai, min hadhihi ummati, na wannan al'umma. Qul inni akhafu in asaitu rabbi.
قل إني أخاف إن عصيت ربي
Asaitu rabbi, in saba ma Ubangiji na. Balillahu a'budu.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce kul, ce ne da su, wato ce ne da su, kul, ce ne da su, a abudullah, ni kan ina bauta ma Allah dai, mukullin lahu dini, kuma ina tsarkake addini na, bauta ta, wato mina shirka da shirka, wato haɗa wani da Allah. Wa abudu, amma ku da kuka ga a hanyar da ɗauka ba irin da aka yi da ku ba, to ku bauta wa shi ba wani da kuka dama min duni ko wa bayan Allah kai ne wani sa. Wurin nan Allah ya ce bi tare a cikin sa akwai tsoratarwa lahu gare su, sannan kuma akwai sanarwa da annabi cewa su la ya'buduna Allah ta'ala, ba su bauta wa Allah, ba abu wahidun su bauta wa Allah ta'ala min duni, kaga alama ta nuna ba Allah suka bauta ba. Allah ya ce to kun ce ne innal kasirina alladhina kasaru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Innal kasirina, haqiqa waɗannan suka yi hasara suka tabe, wato alladhina kasaru anfusahum, su ne waɗannan da wato a kawunansu, wato suka tabar da kawunansu, wa ahlihim, suka tabar da wato iyalansu, mutanensu, yawmal qiyamah, da ranar kiyama, bi taqlilil anfusi, da wato da dawamar da rayuka fin nara a cikin wuta, wa bi adami usuli, kuma da rashin saduwarsu, wato ila al-hurul mu'addati, zuwa ga ƴan matan hurul aini, wato al-mu'addati, waɗanda aka tattala wato na gare su, fil jannati, a cikin aljanna, law amanu, da sun yi imani, kaga sun yi hasara. Allah ya ce ara zalika huwa al-khusran al-mubin. Hasara waɗannan, wato ka yi hasara, ka taɓe, wato ka tabar da kanka, kuma ka yi hasarar wato iyalinka, alherin da ka samu. Wato Allah ya ce huwa al-khusran, shi ne taɓewa al-mubin, bayyananne, al-bayin bayyananne. Duk wanda ya hasara babu kama waɗanda Allah ya kiyaye. Duk mutumin da ya tafi lahira, a gida nai na aljanna da aka tattala don shi, don kahiri ba a yi wuta don shi ba, aka baddo gida ne da aka halitta mai na aljanna aka ba wani shi, aka badala mai da gidan wuta, ya yi hasara. Duk mutumin da ya tafi lahira, yan mata kuru a da aka tattala mai shina kallo, aka ɗauka aka ba wani shi, aka sa shi wuta, ya yi hasara. Duk mutumin da ya tafi wato lahira, wato wanda aka tattali cewa zai ga Ubangiji ne, amma Allah ya hana mai gani ne, ya yi hasara. Ba kuma wanda ya tabe iri ne. Allah ya ce lahum min fawqihim zulal.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون.
Allah ya ce waɗannan mutane da suka yi hasara, bayyanan hasara, lahum min fawqihim zulal. Allah ya ce zulal, wato ruhi, wato na wuta kenan, ruhi ruhi ruhi, a ce luki luki na ruhi, lahum ya tabbatar musu, min fawqihim, wato sama su, ibaqu ruhi ruhi, min nar da wuta, wa min tahtihim zulal, kuma wani irin ruhi na wato min nar da wuta ya tabbata min tahtihim, ƙarƙashin su. Zalika, wancanan ga yuqabilu Allahu bi ibada, Allah na tsoratar da bayansa da shi, ai mu'mini da mu'minai, suna tsoratar da su da ya tafi don su tsoronsa. Ya dullu alaihi na cike ya ibadi fataku. A wannan ya ibadi fataku ya dullu, shi ya gwadi alaihi ga cewa Allah madaukakin sarki suna tsoratar da bayi ne mu'minai, kina ce musu ya ibadi, Ya ku bayina, fattaquni, ku ji tsoro na, da min biyayya a taqawa imtisalul awamiri wacce nabun nawahi. Ku ji tsoro na, in ji Allah. Wallazina tanabu taguta.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Wannan aya kuma ta sauka akan Sayyidina Usman bin Affan da Abdurrahman ibn Auf da Sa'adu da Sa'idu da Talhatu da Zubairu, Allah shaida da su, waɗanda suke baqiyatu wato ahlul ghaib, waɗanda duka suna cikin asharatul mubashsharatul bil janna, suna cikin 10 da aka wa bishara da aljanna. Sayyidina Usman, Abdurrahman ibn Auf, Sa'adu, Sa'idu, Talhatu, Zubairu, waɗanda su shidda suna cikin al-mubashshirul bil janna. To waɗanda da suna ana ciki, wato sanda Sayyidina Abubakar Siddiq ya musulunta, da shi Sayyidina Abubakar Siddiq shi a farkon wanda ya musulunta cikin waɗanda manyan mutane. Saura duka, wato wanda ya fara musulunta, wato daga cikin wato maza waɗanda an yara, sai na Ali ibn Abi Talib. Wanda ya fara musulunta a cikin mata, sai da Khadija. Wanda ya fara musulunta a cikin maza mazaje, maza mazaje, wato manyan mutane waɗanda komai suna da, kuma ko ina an san su, ko ina an yi su, ba su jin tsoron komi, su bar kowa, su bar komai, su kama Allah. Shi ne sai na Abubakar Siddiq. Shi a farkon wanda ya fara musulunta. Shi ko dalilin musuluntarsa shi ne ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Lokacin yana kasuwanci, babban ɗan kasuwa ne, dila ne na kasuwanci, yana zuwa Sham. To ya je Sham sai ya yi wata ruya, ya yi ruyan rana da wata sun sauko ƙasa sun faɗi, ya kama su, ya sa mayafi ya rufe cikin mayafi ne. Wannan mafarkin da ya yi, da ya tashi da safe sai ba ya tsoro. To cikin abokan kasuwanci ne akwai wani barhuba ne, ya zo wuri ne mu'amalar kasuwanci, sai ce wai ko na ji daɗin ganin ka, na yi wani mafarki, mafarkin na ya bani tsoro. Ce me ya faru? Ya ce na yi mafarkin rana da wata sun waɗo ƙasa, na kama su, na sa cikin bayan na na dukule su. Ya ce da gaskiya? Ya ce da gaskiya. Ya ce wani gari kake? Ya ce Makka nake. Ya ce cikin wace kabila kake? Ya ce ni ina cikin kabilar Qurayshawa, amma cikin Bani Hashim. Ya ce da gaskiya kake? Ya ce da gaskiya kake. Ya ce to inda gaskiya kake yi, annabin ƙarshen zamani da Allah zai aiko, za ka yi imani da shi, kuma za ka zama babban sahabinsa, kuma za ka zama khalifansa bayan mutuwarsa. Ai yana bai zo baki ne ba, Abubakar ya mutu shi tashi. Yana tashi sai tara Abubakar ya ɗaura kaya, ya ce kasuwanci abu ya samu. Sai ɗaura kaya ne sai ya dawo Makka. Shi na dawo a Makka sai ya gida ne, da ya ta gida ne ya aji kaya, shi na aji kaya sai ya dawo ya wurin manzon Allah. Ya zo iske manzon Allah sai ya zauna, suka kama hira, suka zauna ana aiwuwar har lokacin bacci ya yi, suka yi bankwana da manzon Allah sai ya gida. Gobe ta yi yadda wai ya yi can har dare, har lokacin bankwana, suka yi bankwana da Annabi ya yi gida. Jibi ya hito yadda sai suka zo suka zauna, suka yi bankwana da Annabi ya yi gida. Gata ya taho suka yi ni da Annabi, shi na batun tashi sai ce mai Abubakar, ka zo jiya, ka zo shekaran jiya, ka zo yau, kullum kana zuwa ka zauna kai ne ka zaki. Ashe Abubakar bai kamata ka musulunta ba. Ya ce mai ya Muhammad, ya ce labbaika. Ya ce ai ka san kowane annabi Allah ka aikowa yana aiko shi da mu'jiza wanda ka sa a darasi. Ya ce ashe mu'jiza duka wanda aka yi mata ishe, wanda aka yi, wanda ka gani a Sham Abba ne ya fassara ma, ashe ba ta ishe ka mu'jiza ba. Sai ce mai, ba ya gaya maka? Ya ce Allah ya gaya mini. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ai Abubakar na musulunta, ya ce mai ina zuwa ya Rasulullahi. Shi na ya je ba, ya ja sai da Usman Affan, ya ja Abdurrahman ibn Auf, ya ja Sa'ad, ya ja Sa'idu, ya ja Talha, ya ja Zubairu, mazaje gwaraje waɗanda da su aka fi kawo. Sai ya ja su dukkan su taura su manzo Allah. Ya ce ga su da na kama ya Rasulullahi, duk su musulunta. Sai suka musulunta. To akan su ne Allah ya saukar da wannan aya, wallazi tattalibu dagut, waɗannan da suka nisanci a dagut, wato gunki. A dagut ana fassara shi gunki na ice, ana fassara shi duk wani abin da mutum ya ɗauke shi matsayin Allah, ko da ko babban mutum na, in ka ɗauke shi in babu shi babu kai, to ya zama ɗagutu gare ka. Lalle in babu wani kona a daga ya kayan Allah bige na ko, to wannan ya zama ɗagutu gare ka. Wannan kenan. Wato suka nisanci wato gumaka, wato an yi abubuwa wanda su bauta musu. Wa anabu, suka komo a kabarin suka fuskanta ila Allah, zuwa ga Allah. Waɗannan mutanen Allah ya ce lahumul bushra, wato farin ciki da bushara bil jannati, aljanna lahu ya tabbata musu. Allah ya ce fa Bashir ibad, ya Rasulullahi, ai bushara ga bayina, sai na Usman Affan da sai na Abdurrahman Affan da sai na Sa'ad da sai na Sa'id da sai na Talha da sai na Zubair, kai musu bushara ya Rasulullahi. Fa Bashir ibad alladhina
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله، وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ba Bashir ibad, kamar da cikin bayina irin sai na Usman Affan, alladhina yastami'una al-qawla, waɗanda ka jin zance su samu labari. Abu kan ya suke zance ku ba ku da labari, kuna cikin gida haka ku je ku hawa su je ku, kar ku yadda wasu gabace ku da imani da manzon Allah. Kuka ce ai ba ku zo ka faɗa mana kun nan ya ce ai ko ni yanzu ne to sai da samu labari yanzu, kuma na ga abin da ya rubi ku ta zo. Shi kenan sun ji labari yanzu. Kullum safiya suna jin abin da su Abu Jahal ka faɗi, suna jin abin da su wato ainihin wato ɗayan Rabi'a ka faɗi, suna jin abin da Ubayyu Karbi ka faɗi, suna jin abin da su Asi dan Wa'il suke ta faɗa musu. Amma yau duk abin da suka faɗi wanda suka manzon Allah da bi, kaga bai shiga kunnen su ba. Amma yau sami'ul qawla al-ahsan wa tabu, yau sun ji labari mai kyau sun karɓe shi. Shine magana Abubakar nan da nan ya zo da su ga manzon Allah, dukkan su suka imani. Wa yattabi'u hasana wa ma fihi salahu, abin da an ainihin gyaruwan su yake a ciki, gyaruwa ta duniya da lahira. Allah ka samu haka. Allah ce to masu gaji ba, ulaika ladina, su ne waɗannan da suke hadahu Allah, Allah ya shirya da su. Wa ulaika, waɗancan naka hum ulul albab, su amma muta hankula, masu hankali kenan. Ashabul uquli, har yanzu akwai ai wannan nan kaza shi ke, wannan nan kaza shi ke, wannan nan kaza shi ke. In na muni na kali ka kunne ka, amma wannan nan kaza shi ke na alheri, to je ka ji don kai ba ka zama alheri, amma in shari na kar ka. Wannan shine ta sauka kan su, amma ta jale zanta har tashi alkiyama ga duk wanda ya zo da mugunyar magana kar a saurare shi. Duk wanda ya zo da magana mai kyau a saurare kuma a yi aiki da ita. Wannan shi ne ƙa'ida, shi ake hankali.
Ji Allah, ulaika hum ulul albab, su ne ma'abuta hankula, ashabul uqul. Allah ya ce aw man haqa alaihi kalimatul azabi.
حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار، وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Allah ya ce shin aw man haqa alaihi kalimatul azab, wannan aya ta sauka akan wato maƙiyan manzon Allah, akan Abi Lahabi da ɗanai Abdullahi da Abi Lahabi, wanda ya ce yau manzon Allah izgili. Manzon Allah ya ce Allahumma ij'al lahu kalban min kilabika. Bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, gashi tare da shi amma bai gani ba. Annabi ya kawo zako, annabi ya kawo. Allah ya ce Allah Allahumma ij'al lahu kalban min kilabika. Kuma Allah ya ƙyale shi. Sai ran da abu da aure ne ya shirya gangami, an shirya taro, an shirya matsala da komai, an taru. Ana cikin didima sai dai zaki ɗaya shigo, ba sai ne ba, ya raka mutane. Zaki, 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 zaki. Ran da ya ji shi sai tura mutane da manzon Allah sai ƙara shi gina, shi gina. Zaki ya ƙeta kowa sai to ya kama ya ɗauka ya ya ce wannan aya ta sauka kan da babansa da kuma ƴan uwan annabi waɗanda suka ƙi bin annabi. Shi ma an san wanda abu da ke manzon Allah. An sani an ba ba ne ba, uban su guda da uban manzon Allah, uban su guda da uban manzon Allah, amma babu kojin kunya. Shi ya fara kunya ta manzon Allah ranar da Allah ya ce manzon Allah fa anzir ashirataka al-aqrabin, ka tara danginka makusata na jini, kai musu gargaɗi, ka ja su zuwa ga musulunci. Manzon Allah ya kira ƴan uwa ne na jini, su an manya, ya tara su, ya ce musu inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Ku za abin da kowa yayi, kowa shiru yayi da masu bi da aya, amma di bai kama baki da wace ci cewa yi tabban laka ya Muhammad alhaza da autana, wai ya kira ga manzon Allah, ya ɗauki manzon Allah irin sauran annabawa na da aka wa abu Allah shi ƙyale. Nan da nan sai ga sura tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Wai tabbat yada abi lahab wa tabba wa tabba, ya ce haka ya to ai inda wannan na ai muna da dukiya, muna da ya muna za mu ba da su fansa. Allah ce na ai ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab, Ummu Jamil kenan. Ita ko mai yawo tana wa manzon Allah da ku. Kun san take wai ita ma tana cikin yan uwa ba. Tana tafiya tana wa manzon Allah da ko. Duk inda ta iske taro, wai aya ga sura ga ta sauka akan mijinta. Shi na wai ta ce wai su aka gwada maza ko su aka ɓaci, su aka kire, an kai aka kire. To shi na ta samu kaba, ta sa aka gyara kaba, ta yi wasu abin waya na kaba masu tsawo ga waya, tana yawo inda ta cikin mutane, ta tsaya tana rawa, ana kiɗi tana rawa, ana kiɗi tana rawa. Muhammadu amaina dinuhu qalaina, Muhammadu amaina din, tana kai mahaukaciya. Allah ya ce wa maratu wa maratu haka fi da ya sannan kuma tana ɗaukar kiraron itace na kaya, tana kai hanyar da manzon Allah ka bi, tana sawa. Kai, manzon Allah ya ga kima, ya ga kima. Saboda haka ana son duk wanda a shugaba, musamman wanda Allah ya aza bisa ga addinin musulunci, hanyar nan malamai su yi haƙuri, gado haƙuri suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk kisoshin da aka karanta mai na annabawa Wato lallashi ina manzo Allah kai ana ba shi haƙuri, shi da haƙuri. Annabi wani ya zauna da yawa, kaji abin da ya gudana. Annabi wani ya zauna da kaji abin da ya gudana. Annabi wani ya zauna, kaji duk kayi su. To kai ka ci gaba da haƙuri. Gwargwadon girman kaurin Allah, gwargwadon jaraba da bala'i da Allah zai jaraba ka. Saboda ka yi su wanda ya wuri na kai ku ka yi su jaraba. Don duk waɗanda da aka faɗi suna wucewa, babu wanda ya ga jaraba da kiyayya irin ta manzon Allah cikin gida. Yanzu ba ga Abu Lahab ba, uban su guda da baban manzon Allah, amma ga shi shi ya fara la'antar annabi don ɗaya ya kira shi zuwa ga alheri. To shi na Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, afa man haqqa alaihi kalimatul azabi, kar ka yi wuce mana ya rasulullahi, kai haƙuri. Afa man haqqa alaihi kalimatul azab, shi yanzu wanda suke kalimar azaba ta wada ba wato a kansa shine wace kalimar ta ai shine da Allah na jahannama, wallahi da cika jahannama in ji Allah. Afa anta tunqizu man fi nari a ani anta tunqizu an lalalati, sai aka ta afa tunqizu man fi nari ayatan masarbiya kenan. Wannan ana ce mai majazul aqali ko kuma wato majazul aqali ya koma ga ainihin ayatan masu arbiya, ko majazul mursal, ko kuma ya koma ga isti'ara bil kinaya, cewa afa anta tunqizu man fi nar, wato afa anta tunqizu min al-lalati, sai aka shahe lalati sai aka kawo na abu. Amma wani min bishai wato bi lawazimin lalati wa ya tunqizu, wa ya tunqizu hadhihi isti'ara bil kinaya aw majazu al-mursal. Sai tukuridu kana hatar da ya Rasulullah mafi nari wanda a cikin wuta kana iya tsamato shi kai ta ciki. Jawabu sharti, wato jawabin sharadi, wato ko ma tsaida wato fi a cikin sa azahira wa azahiru zahiri maqamul marmari, wato wurin murmari annari afa tunqizuhu. Wal hamzatu, hamza ita ko ta zo nan inkari, don inkari wal ma'ana ai la taqdiru ya Rasulullahi, ba ka samun iko ala hidayatihi ga shiryar da shi, wata gizo ka tsamato shi min na daga shiga wata, ba ka iyawa don shiryar ta ni baka, amma kai na aiko ka kai bai shirya zuwa, amma shirya tana gare ni. Shi na manzo Allah cewa bu'istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'isa shaytanu gawiyan wa laysa lahu min al-gawati shay. Manzo Allah kenan, wato anta la taqdiru ala hidayatihi, wato bisa ga shiryar da ni baka iyawa, kuma alhalin kai ka shirya zuwa don mi don shirye gare ni kake, shirye gare ni take ji Allah. Allah ya ce lakin allazina taqaw, sai dai waɗannan da suka tsoron Allah, wato bi an adawo suka biyayya ga Allah. Allah ya ce lahum ghuraf, suna da wasu ne benaye shigiggu manya manyan gidan sama, ko wani ɗaki in ka shiga ciki kana cewa ya yi wancan, ko wani ɗaki in ka shiga ciki kana cewa ya yi wancan. Min fawqiha ghuraf, sama su kuma da wasu benaye, wato wani bene bayan wani, wani bayan wani, wani sama wani. In ji Allah, mabniyatu abin gina wanda a gina akan buyan aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ba wai benaye na ba, an yi musu kakkari, an ja hanyoyi na makwararar ruwa da hanyoyi na dashe itace gami an kakkasa wa gidaje na wanda ba ku jin tsoro zafi, ba irin gidan sama yanzu da ba da in ba ku ga za a mutu ka ga alima a ba su ba ne waɗannan ruwa ma a cikin ko'ina an gudanar da ƙoramu tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a cikin waɗannan benaye, ai min tahtiha al-ghurabi, ƙarƙashin waɗannan benaye nan a wakaniya wata daniya sama da ƙasa. Waɗannan lahi wannan alƙawari ne da Allah ya yi alƙawarin kasuwa masu min muqaddar ai wa'adahu Allahu wa'adan. Allah ya yi wannan alƙawari, kuma Allah la yukhlifu al-mi'ada, Allah ba shi warware alƙawari, ba shi warware wa'adahu alƙawarinsa. Allah idan ya alƙawari ba Zulalun min fawqiha zulalun, su ko su annasu. Allah ya sa mu dace. Alam tara. To abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma, Allah shi yaye muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda Allah ya tara mu nan ga, Allah ya tara mu ranar sadaka. Uwayenmu suka azabu ga wanga tawarki da malamanmu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. Allah shi kusashe su. Allah shi yarda da su. Allah shi kusata su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma da ya bari, Allah ya sa mu cika da imani. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki, Allah, Allah kai muna ga maganin sa. Allah ka canza muna mummunan hali zuwa ga hali kyautawa. Allah ka ba mu zama lafiya. Tunu da musulmi a cikin ƙasar mu, Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su. Waɗanda asarar su, Allah ka san su, Allah kai maganin su. Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka turo muna arziki mai yawa a cikin ƙasar mu, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu lafiyar cinsa don girman Annabi Muhammadu, don girman Alkur'ani. Allah, muna roƙonka don zatinka, shugabannin ka jarabe mu suka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka taimake su, marasa kirki kuma Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Haka su ga abin da ya amfani su amfani jama'a don girman Alkur'ani. Ya Allah, muna roƙonka dukkan mu da muka taru nan ga, Allah muna da bukatu. Allah, bukatun mu zahiran mu batin duk ka sani, ka san bukatun mu ɗaya ɗaya ɗaya, ka san bukatun mu gabe. Allah, muna roƙonka, ka san bukatun mu har waɗanda ba sani ba. Allah, duk kai mana lamana biyan su. Allah, kai mana lamana biyan su. Allah, kai mana lamana biyan su. Allah, muna roƙonka don girman Alƙur'ani, Allah ka muna arzikin dacewa da Lailatul Qadr. Wannan dare na wuturi, Allah ka sa mu dace da shi. Allah ka sa mu dace da shi. Allah ka sace mu dace da shi. Allah ka muna rabon ganin Lailatul Qadr. Allah ka ruwa mana asiri. Allah ka ruwa mana asiri. Allah, ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirye mana da su. Allah ka shirye mu, ka shirye su. Allah ka ruwa mana asiri, ka ruwa musu. Ƴaƴan mu da almajiran mu, Allah ka ba su ilimin albarka. Allah ka ba su ilimin albarka. Allah ka ba su ilimin addini da ilimin zamani mai albarka don girman Alƙur'ani, don girman wanda suka da Alƙur'ani. Allah, muna roƙonka bayan ka daga roƙon mu su addu'a dare da rana. Ubangiji Allah, ka biya bukatun mu da nasu, bukatun su na alheri zahirai da batinai ka sani, Allah ka biya. Na alheri ka biya duka, na sharri ka juya ka bai su, alheri ka biya don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na addini, Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu. Allah ka biya bukatun su zahiran wa batinan. Allah ka biya bukatun zahiran wa batinan. Allah ka kare su ga abin da suka tsoro. Allah ka musu arzikin samun abin da suka so don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya.
وتصرفاتنا وأخلاقنا وأعمالنا يا رب العالمين. وارحمنا خلال رمضان الكريم يا رب العالمين. ارحمنا بليلة القدر يا رب العالمين. ارحمنا ليلة القرآن يا رب العالمين. ارحمنا، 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 ارحمنا يا رب العالمين. وتعظيم في قبورنا يا رب العالمين. وتعظيم سبحانك يوم القيامة يا رب العالمين. ونعوذ بك من الكفر بعد الإيمان. ونعوذ بك من الغفلة بعد العناية. ونعوذ بك من الإسلام بعد السلوك. ونعوذ بك من النفاق والشكاك بعد التصديق والتصديق. ونعوذ بك من الحجاب بعد الإنذار. ونعوذ بك من الشقاوة بعد السعادة يا رب العالمين. اهدنا صراطك الحق، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الأنبياء والمرسلين والنجباء والنقباء والعقلاء والأمناء والأقطاب والأغواث والأولياء والأوتاد والخير الصالحين والشرفاء، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الكفار ويهود ونصارى والمجوس والمشركين يا رب. ونال السلامة في البلاد العربية عموما، في نيجيريا خصوصا يا رب العالمين. من الفتنة زمنية سبحانه وتعالى، فتنة الجميع يا رب العالمين. أن يقتلوا البشر بدون الحق يا رب العالمين. نعوذ بك من شرور أنفسهم وسيئات أعمالهم يا رب العالمين. وما